Raka'a huɗu, shida ko bakwai ko takwas. Huɗu ake buƙata, ba wahala ake so ka sha ba. Kamar yadda wani mutum a zamanin manzon Allah ana zaune, sai manzon Allah gan shi a tsaye. Duk inda ya daga kai sai ya tsinkaye shi a tsaye kuma a rana. Aka jima, in ya diba sai ga mutumin nan da yana nan inda yake, ya mil ya an dasa shi. Sai manzo Allah ce, kai, meye wancan kwa? Aka ce wancan wani bawan Allah ne yayi alƙawali, yayi alwashi. Nami alwashin zai yi azumi. To na biyu kuma ba zai zauna ba, a tsaye zai yi wani azumin hasira ta faɗi ya sha ruwa. Na uku kuma ba zai shiga inuwa ba. Sai manzo Allah ya ce, to aje a gaya mishi in ji ni, azumi kan na nahila ya halaka ne, yayi kayan shi daidai ne, Allah ya karɓa, Allah ya albarka. Amma tsayuwa ba zama ba ibada ba ce, ya dawo ya zama. Sannan tsayuwa a rana shi ma bai cikin ibada. Ai gudun wahala ce ta sa aka yi ibada, ba ibada ake so ta zama wahala. Aka sa ka kai tsaye awa 12, ka sha wuya ko ka sha ba? Kuma kai tsaye a rana ka ƙonu, ka sha wuya ko ka sha ba? To rana irin ma ta Saudiya wadda ake wajen digiri 58, da Allah ka wani baka ma mutuwa nawa ta kashi. To kaga wannan ba ibada ba ne. To kaga abin da aka ashe ba a buƙatar shan wahala. Ko ka zo da wani abu wanda kake ganin shi ne, a ce a'a, ba shi ake so ba, ba wuya ce ba a ka addini dan ka sha wuya ba, an ka addini dan ka ji daɗi. Kamar kana tahiya ne, daga nan za ka Yamai ne, za ka Kano kasuwanci, za ka Agadez, shi ke na lokacin sallah ya yi, da ka tashi sai kai azahar raka'a huɗu. Shi kuma an ce ma mai tafiya mai bulaguro ya mai da duk sallah mai raka'a huɗu ya mai da ta raka'a biyu. Shi kenan sauƙi ne. Allah da ya ce kai huɗu, shi ya ce a tahiya kai biyu. Sai ka ce a'a, ni ai ina ɗan ɗari ɗari. Kenan kaga abin da kake baka yarda da abin da annabi ya faɗa, kai uban gwaninta. To waccan biyun da kake wuya ce kake sha, wancan hudun da kai me biya hi kalada kuma hi ka karɓo a wurin manzon Allah. Wancan wuya ce kawai ta bidiya da kake sha, ka dankari wuya. Ko sallar ta yi to ka sha wuya. In ka je lahira za a baka ladan iya biyun nan. In ka matsa allura ta tono galma, a ce to wai kai baka ma da karantarwa annabi, to aka koma irin wannan binciken ai kaga ta ɓaci. Kwandam ɗin lahira in ta same ka ai baka tsira ba. Allah za mu gane. To kaga ashe kuma a nan za mu fahimci ko da kana yin wani abu amma manufarka dan Allah, to yi dan Allah baya sa Allah ya karɓe shi sai ya yi dace da karantarwa annabi. Komin kyan niyyarka, ba ruwan Allah da kyan niyyarka. Ita kyan niyya ba ta sawa aiki ya karɓu, kamar yadda kuma rishin kyakkyawan niyya har ila rusa aiki. Kenan sai an haɗa abu nawa? Biyu kan aiki ya karɓu. Shuruɗul wannan qubul a'mal guda biyu ne. Na ɗaya, kyakkyawan niyya ya zamanto dan Allah kai. Yi dan Allah shine ba dan ka burge mutane ba, ba dan wani ya gani ya yaba ba, ba dan ka ba wani haushi ba. Me yasa kai? Allah ne ya ce a yi kuma zai ba da lada, ni kuma ina kwaɗayin ladan, ina tsoron azabar Allah, shi yasa na bi umarnin Allah. To wannan shine hanyar farko da Allah yake karɓa aikin mai aiki. To wannan abin da za ka yi dan Allah ya zamanto Allah ya ce a yi shi, Annabi Muhammad ya yi bayanin yadda ake yin shi, kai yadda annabi ya yi. Idan annabi bai yi shi ba, bai koyar a yi shi ba, sai ka yi shi da kyakkyawan niyya, to ya samu sharaɗi ɗaya, kyakkyawan niyya, ya rasa sharaɗi na ɗaya. Shi kuma sharaɗi biyu ne ake buƙata. Kaga mota ba tahiyar taya biyu da taya ɗaya ta yiwu? Dole sai an sa mata tayoyi, ko dai a daidaita sai an sa mata uku, ko moto sai an sa mishi biyu. Za a cire ta gaba ya tahiya ne? In an cire ta baya zai tahi? To bai yiwuwa sharaɗi guda biyu ne: ikhlasi, biyayya ga annabi. Kai ka zo da ikhlasi da sabawa annabi, ka rusa ikhlasin. Ko ka zo da bin annabi amma babu ikhlasi, ka rusa bin annabi. In kana so ka cika kamala Allah karɓa, haɗa biyu.
Wannan shi yasa Abdullahi dan Mas'ud aka kawo shi labari lokacin sahabbai sun kusa karewa sai shi. Da haka ne idan za a tahiya sallar asuba, duk ƙananan sahabbai da tabi'ai sai sun biyo gidan shi, an yi jiran shi ya hoto, a sa shi gaba a tahi masallaci tare, saboda suna ba wanda ya zauna da annabi daraja fiye da yadda su, kamar ka zauna shekaru 10 da annabi ko 5, wanda ya wata 2, shekara 1 da annabi, yakan baka daraja so domin ka samu abin da bai samu ba, ka ga wanda bai gani ba, ka yi zama da wanda bai zamna ba, darajar ka ta kai a baka wannan kima. To sai suka ga wasu mutane a cikin masallaci, in an yi sallah asuba an kare, sai su zo su yi sahu, su yi da'ira kamar randa bawul kuri ramfuwa, su yi zagaye. Sai babba daga cikinsu sai yana badawa suna amshewa, sai ce subhanallahi, sai su ce subhanallahi walhamdulillah, su ce walhamdulillah, wala ilaha illallah, wala ilaha illallah. Waɗannan kalmomi haramun ne? Ba haramun ba ne. Allah yana san su ko bai san su? Yana san su. Annabi ya ce mu yawaita su, mu faɗe su. Kuma suna ƙilgawa da duwatsu da tsakonkwani. Sai suka ce ma Abdullahi ɗan Abbas, a masallacin nan mun ga wani abu baƙo. Dan Allah zan tambaye ka a matsayinka na ɗa mai hankali, mai fahimtar magana, subhanallahi ce baƙuwa ko kuma taro a yi tare ne baƙo?
Tare da jama'i shi ne.
Da suka ce mun ga wani abu baƙo, me baƙo a ciki?
Yin jama'i.
Yin jami'in ko? Wannan ya nuna cewa a zamanin annabi ba a jami'in zikiri, domin sahabbai ne suke gaya ma Abdullahi, mun ga wani abu baƙo, ba mu sani ba ko ku da kuka gaye ma a zamanin annabi ana yi. Shi ya ce to me kuka ce? Ya ce, suka ce a'a, ai ba mu isa mu ga abu ba ana yi, mu mu yi ɗauki mataki sai mun gaya maka, don kar mu je yana da kyau mu hana. Ya ce to shi kenan. Suka je masallaci, aka gama sallah, sai kuma Abdullahi da kanshi da ya lura ya ga waɗannan mutane, sai ya zo wurin, salamu alaikum, alaikum salamu, bayan Allah sannan ku da yawa, me kuke ana? Suka ce wallahi zikiri ne muke ma Allah da tasbihi tahmidi da hauƙala. Ya ce gaishe ku. Ya ce to bayan Allah, mu dai mu muka zamna da annabi, mu ne almajiran annabi, ni ne Abdullahi dan Mas'ud, wanda kowa ya san waye Abdullahi dan Mas'ud a gaban annabi Muhammad. Shi da za a bashi digiri ɗin shi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, manzon Allah ne ya bashi. Kaga ba ƙaramar jami'a bai ko? Annabi ya ce ya iya alƙur'ani, mahir ne ko ba mahir ba ne? Annabi ma ke cewa kai zo ka karanta mana alƙur'ani dan in ji alƙur'ani, saboda na yi so in ji alƙur'ani gurin malami. Kai, wani mutum ya samu digiri, wani mutum daktar ne, wannan mutum professor ne, wani professor ƙarya ɗan kwali. Amma sai zo ce musu to bayan Allah, wa'in ma kun yi sahabban annabi ilimi ko kuma kun yi su imani, cikin bi akwai ɗaya, ko kuma kun zo da wani sabon addinin da babu shi a addinin musulunci. Suka ce ya Abdullah, me ya yi zahi haka? Ya ce abin da ya zahi na ce muku kun zo da sabon addini, mu ba mu taɓa gani a makarantar annabi ba annabi ya yi da'ira yana badawa muna amshewa. Da ko yana cikin addinin mu annabi ne zai yi shi, dan ya fi kowa yawan zikiri, mu mun fi kowa yawan zikiri, haka yake zikirin har a zo na ƙarshe. Waɗannan da suka zauna da annabi sahabbai, duk iya zikirin ka sun yi ka zikiri, duk ilimin ka sun yi ka ilimi, duk imanin ka sun yi ka imani, duk ganewa ka sun yi ka ganewa, duk fahimta ka sun yi ka fahimta, kuma duk albarka ka sun yi ka albarka, kuma duk wali ka sun yi ka zama wali. Wallahi a jikinsu he a yi waliyan yanzu kamar tiriliyan 1.
Wali ɗaya na zamanin Annabi yanzu in ka zo ka tara shi a auna nauyin wali ta kashi, ya rinjayi waliyan Damagaram, ya rinjayi na Maraɗi, ya haɗa da na Nijar, ya rinjayi na Afirka, ya rinjayi na duniya, sai kai ta tara duniya, kai ta tara duniya, irin wannan duniyoyi sai ka tara irin ta ya kai miliyan, wallahi ba ta kai nauyin waliyin zamanin Annabi ba. Da haka babu wani wali da kai Annabi ko ya kai zamanin, ya kai sahabban Annabi. Su kuma wanda suka gansu sun yi wanda ba su gansu ba. Haka abin har ya zo kan tarkace irin mu. Mu kuma in Allah da mun wanda za su zo baya. Waɗannan 'yan demokuraɗiyya, mutumin yana addini yana luwaɗi, a karam kallahu ka ɗara shi. An gane ko? To kaga sai ce masa ba haka ake ba. Wannan abin da kuke yi, kilga wannan ba ta cikin shari'a, badawa kuna yi tare ba ta cikin shari'a, amma yin tasbihin yana cikin shari'a. Kowa ya je ya tasbihi gwargwadon yadda Allah ya bashi ikon yi. Wannan ita ce karantarwar Annabi, wannan ita ce sunnar Annabi, wannan ita ce daidai. Wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan.
وذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Wa zakur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, tadarruan, kana mai kankantar da kanka, kana mai tawali'u, kana mai ganin girman Allah, kana mai neman ladan Allah, wa khifatan, kana mai boyewa ba he duniya ta ji ba. Idan baka san ba me khifa, sai Qur'ani ya fassara maka da larabcin da zaka iya ganewa, yace wa dunal jahari, koma bayan masu bayyanawa. In an ce khifa shine abin da ba a yi shi tun ƙarhi ba. Bil guduwi wal asali, ayi sahiya da marici. Imam Ibn Kasir da ya zo tafsirin wannan aya sai ce wa haka za yustahabbu an yakuna zikira, haka daman ya dace a yi zikiri, a yi shi da tawali'u, a yi shi a nitse, a yi shi a ɓoye, ba tare da kayi bayyana ba duniya ta sani bare ka yi riya, kuma ba sai ka sanar da duniya ba, ba sai ka fito kana nunawa ba, kuma ba sai ka kilga ba. Wanda manzon Allah ya ce ka kilga, ka kilga. Wanda Annabi bai ce ba ka yi, bai ce ba ka kilga, kar ka kilga. Shine ƙaunar Annabi, shine bin Annabi. Sai yake cewa haka za istaban ya kula zikiri, ce la yakun nida'an baligan, la yakun nida'an wa jahran baligan. Bai dace ba a ce zikiri ya zamanto kwala kira ne da kai murya kololuwa kamar ana kiran sallah, ba haka ake zikiri ba. Sai ce ba dan abin da yasa da manafas da ya fasara aya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda fadar Annabi. Ba haka ga ba fadar shi ba kenan. Abin da yasa ce haka kamata ai zikiri, sai ce saboda haka Annabin ya ce ayi. Yace hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito an Abu Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun kasance muna cikin tahiya bulaguro tare da Annabi. A bulaguro in ana tafiya akwai zikiri da ake yi na tafiya. Idan za a yi hawa ko za a yi gangara, ana subhanallahi ko Allahu akbar, Allahu akbar. To sai mutane suka riƙa yin wannan abin da ƙarhi, kana nesa kana ji, kana jin wanda yake kamar bakin nan butik agaji, kana jin wanda yake kamar sefawo, shi ma kana jin nashi. Kaga kenan ana yi a bayyane. Sai manzo Allah yake so ya musu gyara, ya dora su bisa abin da shi a daidai. Sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane. Bai ce ba kaiwa ne, ai yana ganin me yin kuma ya san sunan shi. Wannan shine iya wadi. Yace ayyuhan nas, ya ku mutane. Kaga tunda manzo Allah zai yi jawabi dole kowa ya shiru ko? Sai aka shiru ana sauraron Annabi. Sai ya ce arbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa ma kanku, ku ba kanku wahala. Fa innakum la tad'una asamman wala ga'iban. Wanda kuke kira ba wanda baya ji ba ne, ba wanda kuma baya nan ba ne. Wa inna ma tad'una sami'un qaribun. Wanda kuke kira, wanda kuke ma tasbihin nan, wanda kuke Allahu akbar, shi Allah nan da kuke kiran shi me ji ne kuma makusanci ne da ku, ba nesa ba yake. Sai yake ce aqrabu ila ahadikum min unqi rahilati.
Ya fi kowane ɗaya daga cikin kusanci da shi yadda kake kusa da wuyan taguwarka da ka taki, ka ja akala, ka riƙe, ka ɗora ƙafa ko? To kusancin Allah da bawa ya fi kusancinka da wuyan taguwar da kake kanta. Wanda ga kai gashi akwai buƙatar in zaka ga mai zance ka kwada kira? Sannan Ibn Kathir yake cewa ga kuma Allah yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni
وإذا سألك عبادي أني فإني قريب.
Idan bayan suka tambaye ka da ni, ce musu kusa niki. Kaga in ka tsaya kama Qur'ani kyakkyawar fahimta, duk sanda aka zo aka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata tambaya, sai Allah ya ce kulka yaza. Bari mu ɗauko misali: yas'alunaka anil khamri.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Je ka gaba.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
To wa yas'alunaka anil qitali.
ويسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
قل قتال فيه.
قل قتال فيه كبير.
Ɗaya. Wa yas'alunaka anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
To irin waɗannan kada mu cinye lokaci, suna da yawa. An tambayi Annabi, sai Allah ya ce faƙul, ka ce musu. Su suka yi tambaya, wa suka tambaya?
Allah subhanahu.
Annabi suka tambaya, sai Allah ya ba da amsa, amma ta harshen wa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kun fahimta? Annabi ake sawa ya ce musu. Sun tambaya game da giya da caca, Annabi Allah ya ce mishi ka ce musu giya da caca ismun kabirun wa manafi'u linnasi. Wa yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambaye ka game da watanni masu alfurma, yin hada a cikin su. Kul, ka ce musu qitalin fihi kabirun, laihin hada a cikin su abu ne babba. Kaga Allah ya ba da amsa ta harshen wa? Wa yas'alunaka al yatama qul islahum lahum khairun, suna tambaye ka game da yaya za mu yi da maraya, ka kyautata musu, shine abin da yake alkhairi. Wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha, suna tambaye ka yaya za mu yi mu'amala da matan da suke ginin haila, menene shi ginin hailan nan? Sai Allah ce ka ce musu adha, kazamta ne. Wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka game da duwatsu, yaya za a yi da su gobe kiyama? Fa qul, ka ce musu. Waye zai gaya musu? Kaga ka ita ce.